Game da nisabin zakka a wannan lokaci da muke ciki da aƙallus sadaqi daidai da mazhabar mu ta Malikiya. To shi wannan al'amari na ƙiyasta ko ƙimanta waɗannan ƙimomi da shari'a ta bayar, abin da ya danganci diyar rai, ya danganci aƙallu sadaqi a Malikiya, ya danganci nisabi gwargwadon da in ka mallake shi in shekara ta kewayo masa yana ciki bai gaza haka ba, zakka ta hau kanka. Abubuwa ne da a yau suke fuskantar ƙalubale, suke buƙatar a tsaya abu a tantance, saboda mutane suna ta bayar da ƙiyasce-ƙiyasce iri-iri. To ni alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ni bambancin ƙiyasin da nake baku, bana baku shi a ƙunshi, saɓanin sauran waɗanda sai dai kurin a baka abu sanƙum a ce maka nisabi naira kaza, diyar rai kaza, sadaki kaza. Ni ina gaya muku, ina kuma gaya muku yaya na fitar da abin da na gaya muku. Naka kullum ina gaya muku abin da malaman fiƙihu suka tabbatar wanda yake daidai da ƙimar dinar shar'i. In kana maganar dinar, akwai dinar dinar iri-iri. Wannan za ka rage. Akwai dinar iri-iri, ba a wannan zamanin ba, tun a da a can baya, to kuma har zuwa yau ɗin. To inda ƙalubalen yake a cikin duk dinar dinar da ake da su a ƙasashen musulunci, wanne ne yake daidai da ƙimar dinar wanda in manzon Allah ya bayar da ƙimar wani abu ya ce dinar adadi kaza, to wannan adadin shi manzon Allah yake nufi, wannan ƙimar ita manzon Allah yake nufi. Ina tunana ta muku abinda malamai suka yi ta haƙiƙi, abinda yake daidai da ƙimar da manzon Allah yake nufi ta dinar na shari'a shine duk ma'adinin zinare, ma'adinin zinare, wato gold, wanda ya kai nauyin ƙwayar sha'ir irin na Madina ƙwaya 72, ƙwaya ta sha'ir na Madina 72. To duk ma'adinin zinaren da aka auna shi akan ma'auni, aka zuba kuma a ɗaya kurumban aka zuba ƙwayukan sha'ir irin na Madina ƙwaya 72, ya zama ya yi daidai da wannan ƙwaya 72, to shi yake daidai da dinar wanda manzon Allah yake nufi da dinar. Wanda wani malami Basudani ya bi ƙwaƙwafi, ya yi bincike-bincike, ya yi aune-aune, shi ya samu irin ƙwayukan na sha'ir ɗin na Madina, ya auna da zinaran, ya samu wannan ƙwayuka 72 na sha'ir irin na Madina su suke daidai da wato ma'adinin zinare mai nauyin gram 2.5, wato gram 2.5. Duk inda aka samu gold mai nauyin 2.5 grams, ta wannan shi yake daidai da dinar na shari'a. To in ka samu wannan shine turki. To turke na biyu, sai ka nemi kuma a wajen masu hada-hadar zinare me kimar gram 1 na zinare, shi gold ɗin a yau a lokacin da kake magana, saboda kasuwanni ne na yau ba irin na wancan zamani ba. A da sai a shekara 200, 500 kimar abu bata sauya ba, amma a yanzu watakila wani yayin ma da zancen awoyi ake yi.
Subhanallah.
Tsakanin awoyi ne zamanin da Allah ya kawo mu.
In abin ya miƙa kwanaki, in ya daɗa shillawa ya zama watanni.
Amma ba a shekara.
Mawuyaci ne ka samu abin da, musamman mu yanzu a nan Najeriya, ka samu abin da zai yi wata guda kimarsa ba ta sauya ba. Mawuyaci ne.
Gaskiya ne.
To da haka turke na biyu shine ka tambayi fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kuma kullu ilmi yus'alu anhu ahluhu. Ba wani malami da yake da magana a nan. 'Yan kasuwa masu hada-hadar zinare su malami zai tambaya in zai fitarwa da mutane ƙimar dinar na shari'a. Mun dai sani cewa zinare mai nauyin gram 2.5 shi yake daidai da dinar na shari'a. To sai ka tambayi masu cinikin zinare, a yau a kasuwa nawa ne gram ɗaya na dinar? In suka baka wannan kima, to ka samu turki na biyu wanda sai ka ɗauki abin nan, ɗauki ta daga inda take mic ɗin. Sai ka yi sau, ka buga adadin da aka gaya maka, sai ka buga shi sau 2.5, wanda shine daidai da wato nauyin zinare na shari'a kenan. In ka buga sau 2.5, to duk adadin da ya fito gare ka, wannan adadin shine yake daidai da kimar dinar na shari'a. Naka a yau kafin na fito na buga wa wani daga 'yan uwa masu cinikin zinare a nan Kano, na tambaye shi a yau nawa kimar gram ɗaya take na zinare a kasuwa. Shi ma ya nemi na bashi lokaci ya bincika saboda sauyin da ake samu. Sauye-sauye, yau ka kwana ga farashin da ka kwan, washe gari wani zaka ji. Naka shi ma sai da ya tambaya tabbatar min na daidai yau da muke magana. Ya bani kima saboda shi dinaran a yau kuma hawa-hawa ne, kima-kima ne, daraja-daraja ne. Akwai zinare na ƙololuwa wanda shine zallar zinaren kusan 100%, kashi 99 da wani motsi. Wannan zinare ne shine suke kiransa mai ƙira 24. To a yau ƙimar zinare mai darajar ƙira 24 ana sayar da shi naira 133,200 gram ɗaya. Wanda bai kai shi ba, mai wato ma'aunin tacewa ta ƙira 23, shi kuma ana sayar da shi 127,650. Wanda yake biye da shi
Kenan za a iya ɗaukarsa shine tsaka-tsaki.
Ɗaya tukuna, me kake ce na baka na zuba? Wanda yake biye da shi shine mai mustawa na ƙira 22, wanda shi kuma ana sayar da shi naira 100,000 gram ɗinsa, naira 122,100. Na ƙasa da shi kuma shine mai ma'aunin ƙira 21, shine ake sayar da shi a yau gram ɗinsa naira 116,550. To, na yi masa tambaya a wannan mataki-mataki na ƙima shi kansa zinaren, in muka ce zinare a yau wanne muke nufi? Ya tabbatar min wannan mai wato matakin 21 a yau, in dai a kasuwa aka zancen ƙimar zinare, aka ce zinare, ko mutum ya ce zai sai zinare ko zai sayar da zinare, to wannan shi ne ake hada-hadarsa a kasuwanni, shi ake saye ake sayarwa, mai darajar ƙira 21. Akwai waɗanda sun yi ƙasa da shi har zuwa ma matsayin ƙira 10 kamar da ya faɗa. Amma wannan shine mutawassiɗin zinare a yau wanda ake cinikinsa ba a nan Najeriya ba, kusan a duk kasuwannin duniya. Wancan mai darajar ta farko, kamar da ya gaya min, ya ce wannan ba a kasuwa ake tadawulinsa ba, wato sai a muhimman kamar bankuna wanda za su ajiye zinare, ko dauloli hukumomi za su ajiye zinare. To akwai irin bulo, tubali na bulo da ake yi kuɗi masu nauyi, to haka ake, ba dala za ka sauya ba, Saboda hawanta da saukarta, ba euro za ka soya ba, sai ka sayi zinare sai ka ajiye shi. To wancan wanda ake siya ake ajiyewa shine wannan mai daraja ta farko. Amma wanda ake hada-hadarsa a kasuwanni, wanda ake sana'anta shi, a yi sarƙa, a yi zobe, a yi awarwaro, matakin ƙirat 21 shi muke da magana da shi. Daka a yau muna neman ƙimar gram 1 ta zinari. To me wannan matakin zamu nema, wanda a yau ana sayar da shi gram ɗinsa naira 116,550. To in ka buga wannan 116,050 da 550, 291 da naira 375. To wannan shine mataki ko tushe na ƙarshe, wanda daga shi duk wani adadi na ƙima da shari'a ta bayar na kuɗi a cikin zinare ko a cikin dinar, to wannan zaka in rabawa ce shi zaka raba, in bugawa ce shi zaka buga. Da haka shari'a ta ce nisabin zakka, mafi ƙarancin nisabin zakka shine dinare 20. In muna so mu san nisabin zakka kenan, za mu buga naira 291,000 da naira 375, za mu buga ta sau 20. Wannan in muka buga ta sau 20 ɗin nan shine zai ba mu naira miliyan 5 da naira 827,000 da naira 500. Da haka duk wanda ke tambayar meye kimar ko gwargwadon nisabin zakka a yau, nisabin zakka a yau a wannan lokaci da nake magana shi yake daidai da naira miliyan 5 da naira 827,000 da naira 500. Haka duk wanda ya mallaki ƙasa da miliyan 5 da 827,000 da naira 500, in ka gaza mallakar wannan adadi a tsawon shekara, to babu zakka a kanka. Kana da miliyan 4 ta shekara, babu zakka a kanka. Kana da miliyan 3 ta shekara, babu zakka a kanta. Sai ta kai miliyan 5 da 827,000 da naira 500, a sannan zakka ta wajaba a kanka. Diyar rai kuma in muka buga, tunda dinari guda ɗaya shi yake daidai da naira 291,000 da naira 375, in muka buga shi sau 1000 shi zai ba mu naira miliyan 291 da naira 375,000. Wannan ita ce diyar rai a shar'ance a musulunci a yau, wanda duk ya kisa in za a hukunta shi a nemi diya da gare shi a yau, abin da za a nema, za a nemi naira miliyan 291 da naira 375,000.
To shi ne aka kimanta kenan?
Shi me?
Shi da raƙumi aka yi kimar ko da shi ma dai dinarin aka yi kimar? Da raƙumi aka yi kimar ko kuwa da Shi diyar ran.
Shi wa? Shi diyar rai da dinar, dinare 1000 ai shi ne diyar rai. Dinare 1000.
To na.
Dinare 1000 a shar'ance shi ne miƙidarin diyar rai.
To masha Allah.
Dinare 1000.
Allah gafarta.
Daga ana neman aƙallu sadaki a malikance ko a malikiyance. A malikiyance a yau aƙalla sadaki daidai da mazhabar malikiya shine naira 72,000 da naira 843 da kwabo 75, wato takariban naira 72,900 kenan. Wannan a malikiyance shine rubu dinar, shine aƙallu sadaki.
Mazhabin mu kenan.
A mazhaban mu dama an ce malikiya, muna da wata mazhaba ne ba malikiyar ba.
Ba a aro kenan?
Eh?
Ba a yi zuwa aro ba?
A wannan babun akwai aro.
Kara lafiya.
A wannan akwai aro, saboda na shayi muku taƙiƙin wannan mas'ala. Ita wannan mas'ala ta aƙallu sadaki wacce malikiya take a kanta, Allah saka wa imamin namu da alkhairi da sauran magabatan namu duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma Ijtihadi ne wanda imaminmu ya hankali ya hankali. Imaminmu ya gine shi akan wani ƙiyasi, amma ƙiyasin mai nisa.
Na'am, Allah.
Saboda a haƙiƙar lamari shari'u, wato Allah da ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, shari'u bai iyakance wata ƙima ga mafi ƙarancin sadaki ba a musulunci, kamar da bai iyakance wata ƙima ta mafi yawan sadaki ba a musulunci. Wannan ita ce haƙiƙa.
Na'am.
In mutum yana da wani giɗo-giɗo ya je ya bincike, Zai tarar 100% abin da na faɗa haka yake.
Allah gafarta.
Shi Imamu na Maliku da ya bayar da ƙimar rubu'u dinar a matsayin aƙallu sadaki, bai gine shi ba wala akan aya wala akan wata sunna ta sayyidina Rasulullah. Ƙiyasi ne ya yi shi, ƙiyasin kuma ya yi nisa, ku yafe ni, Allah ya yafe ni.
Na'am.
A irin tawo kankambar ƙiyasin da imamin mu ya yi nisa, saboda ya yi ƙiyasi da me mafi ƙarancin abin da in mutum ya sata za a datse masa hannu. Shi ne shari'a ta bayar da ƙimar mafi ƙarancin abin da in mutum ya sace shi za a datse hannunsa, shi ne rubu'in dinari. Amma duk abin da mutum ya sata in bai kai rubu'in dinari ba, to babu datse hannu a cikinsa, sai dai a ladabtar da shi da wani ladabtarwa. To Maliku sai shawagi ya fita daga babin aure, sai ya tafi can babin haddi na sata, sai ya ɗauko waccan ƙimar da aka sa ta mafi ƙarancin abin da in aka sata za a datse hannun mutum. Sai Maliku ya ɗauko waccan ƙimar sai ya sa ta a babin aure, sai ya ba wa sadaki wannan ƙimar. Ya ce mafi ƙarancin abin da za a ƙudurta aure da shi shine rubu'in dinare. Ba dan wata aya ta ce haka, ba dan wani hadisi ya ce ba, saboda kurin a iya abin da Allah ya fahimtar da shi, tun da dai shari'a ta ce mafi ƙarancin abin da in mutum ya sata za a datse masa hannu shine rubu'in dinare, to ai ya kamata ya zama abin da ma mafi ƙarancin abin da za a ƙudura aure da shi, shi ma ya zama rubu'in dinar. To wannan shine abin da imamin yi. To amma ai ƙa'ida ce sananniya, na faɗi kalmar ta mashahuriya, alkamalu lillahi. Ƙa'ida ce sananniya wacce su Malikun su suka ɗora mu akanta, cewa ba a istihadi in akwai nassi. Babu istihadi yayin da ya zama akwai nassi. To wannan babin na sadaki akwai nassi a kansa, ba kuma rubu'in dinari ba ne. Saboda an zo maki Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙudura aure, ya halatta ƙudurta aure da zobe na baƙin ƙarfe.
Waki.
Ya gaya wa sahabinsa da ya zo, wannan baiwa Allah da ta bijirar da kanta ga ma'aikin Allah, ma'aikin Allah ya kau da kai. Shi ya ce, ya Rasulullah, in kai baka da muradinta, ni ina son na aure ta, aura min ita. Manzo Allah ya ce to kawo sadaki. Ya ce ba shi da abin da zai kawo. Ma'aikin Allah ya ce to ka je ka samu abin da ya sara gare ka. Ya je kuma ya ce, ya Rasulullah, ban samu. Ma'aikin Allah ya ce je ka iltamis walau khataman min hadidin, ce je ka lalubo ko da zobe ne na baƙin ƙarfe ka kawo in ɗaura maka aure da ita a matsayin shi ne sadakinta. To kaga wannan nassi ne, ashe za a iya ƙudura aure da abin da duk ya kai ƙimar zobe na baƙin ƙarfe. Zoben nan na baƙin ƙarfe ai shine kamar irin wannan waya da ake ɗaure rodi da ita. Daga yanzu in kai aka yi zobe da irin wannan wayar da ake ɗaura rodi da ita, khatamun ne min hadidin, za a ɗaura aure da shi.
Rodi.
Walau khatamun min hadidin, manzo Allah ya ce, ba min fiddatin ba, bare min zahabin, walau khataman min hadidin. Kuma mu ji abin da mu dubi isharar take ciki, ba cewa iltamis khataman, a walau
Ma ƙillati.
Walau khataman min hadidin. Akwai wani saƙon shi ma a cikin nan. Wato in ka ɗau cewa khataman min hadidin shine aƙallu sadaki, Ka yi kuskure.
An shato da
Saboda cewa yi walau walau. Kaga kenan abinda duk zai iya kawowa, ko ya zama sama da haka ko ya zama ƙasa da haka, in dai ya kawo wani abu da za a iya kimanta shi, za a iya ƙaddara masa ƙima, to ma'aikin Allah shi ne yake ƙudurta masa aure da shi. A ƙarshe ma ya zama da wannan ɗin ya gagara ma, aka tambaye shi abin da ya haddace na Alƙur'ani, aka ce to za a ƙudurta masa aure akan irin abin da yake ɗauke da shi na Alƙur'ani. Malamai suka yi tawilin hadisi, suka ce abin da manzon Allah yake nufi da wannan ɗaura aure akan gwargwadon abin da shi mai neman auren yake ɗauke da shi na ayoyi ko surorin Alƙur'ani, ai a matsayin wannan shine sadaki. Suka ce ma'aikin Allah na nufin cewa in ya aure ta, to bisa sharaɗin wato ya koyar da ita wannan gwargwadon abin da ya haddace ɗin na Alƙur'ani. Aka ce abin da shugaban yake nufi kenan. Amin. Naka magana ingantacciya wannan dai a Malikiya naira 72,000 kenan da naira 843 da kwabo 75 shine aƙalla sadaki. Amma ni ina gaya muku, in ka zo da ƙasa da haka ma aure ya ƙudurtu. 10,000 in ka bayar a matsayin sadaki, in dai ita ta amince, waliyanta sun amince, aka ƙudura aure akan haka, akan 10,000, akan 5,000, akan kai 1,000 ma. Kamar da idan suka shata suka ce su sadakin 'yarsu biliyan 1 ne, idan kana da biliyan ɗin kuma kana santa, za ka iya biyan biliyan ɗin. In ka biya a musulunci ka yi daidai, aure ya yi ras, daidai yake da ingancin auren da aka biya 1,000, da auren da aka biya 1,000 a cikin sadakinsa, da wanda aka biya biliyan 1, duk uwa su ɗaya uba su ɗaya a musulunci. Saboda musulunci bai iyakance haddi na sadaki ba, wala mafi yawa wala mafi karanci a gaskiyar magana. Allah wa faƙar da mu. Amin, amin, amin.